Da muke mana cewa Musa wa Abu Huraira a wannan mas'ala da hakimu yake magana ba kadariya bane, ba jahmiya bane, ba mu'addila bane, ba khawariju bane, a sahabbai ne. Mun samu wannan a ciki. Sannan mun gano riwayoyin bogi da wasu ƙananan da ake cewa sahabbai, ƙananan yara da basu rayu da annabi da aka ce sahabbai ne, suke liƙawa manyan sahabbai da suke sanannu, wanda a wagun suka ji daban. Ai yanzu karatu ya fito gun Abu Huraira ya ji, amma ce gun Abu Talha ya ji, amma gun Abu Huraira ya ji. To musamman shi Abu Huraira dama ya fuskanci wannan matsalar ta tuhuma, sun ta gudar riwayoyinsa suna mai da su kan wasu. Kenan ba gun Abu Talha ya ji ba, gun Abu Huraira ya ji. Kun ga karatu biyu kenan. A fa hal kana ula'ika sahaba, shin sabban nan abana Abu Talha da Ubay ibn Ka'ab mu'addilai ne jahamiyai, tun daga shi sun Musa Abu Huraira? Ko shin au qadari itazalil islam, sun kasance kadariya ne da suka kaurace wa musulunci, tun daga shi sun Musa masa? Au kharijuna yarawna sayfa ala al-umma wa la yarawna da'ata khalifa, ko yan tatsina ne da suke halatta zubar da jini, ba sa ganin yin biyayya mutlaka ga halifa? Aw jahala yatlubuna al-fiqh fi ghairi mazanni, ko jahilai ne da suke riƙa fiqh ba daga gurin ƙasa ba, tunda dai ga su sun Musa masa, kuma shi ya kawo misalin ba mu muka kawo ba. Kun ga kenan jama'a, abin da ke faruwa a ƙas daban, abin da suke shahara wa jama'a daban. Musa Abu Hurairah ba mu'addila bane, ba jami'a bane, ba muqadariya bane, ba khawarij bane, sahabbai ne kuma wanda suke sahihan sahabbai da suka san annabi suka rayu da annabi. Dan gashi dai misalan da ya kawo kenan. Misalansa sun karyata me a direshansa. Amma yau shekara 1000 da kaza na ai hakimu, ai hakimu, ai hakimu. To ko wane ne in ya kuskure sunansa wannan abin kuskure ne ko kuskure? Ka ce jami'a ne suke musu, ka ce khawariji ne, ka ce mu'addila ne, ka ce kadariya ne, ka tashi ba da misali kuma duk sahabbai ka ambata. Wanda yake ganin ba haka bane ya biyo ta inda aka biyo. Wa illa fal hadisu ba'idun anil mawdu'. To in dai ba su ne mu'addilan ba, ba su ne kadariya ba, su ne khawariji ba, ba su ne jahalatul fuqaha din ba, to kuwa hadisi wannan hadisai ba su yi alaka da mawdu'in da yayi wa take da shi, yayi take da adireshin sa ba. Bal hadhihi alhadisu allati daraba alhakim bi almasala kullaha, hadhihi alhadisu kulluha taqulu bi khilafi ma da'ahu. Duka hadisan da ya kawo ma sun zama akasin da'awar da suke faɗa. Min kan da fi hadisi Abi Huraira la yasduru illa amman a'ama Allahu qulubahum wa la yafqahuna ma'an al-akhbar. Duk waɗanda ya kawo sun Musa ɗin nan, ai zai zama da nauyi a ce su ake nufi da wannan zance. Allah ya bakantar da basiran masu Musa Abu Huraira, ba sa fahimtar hadisai. Zai zama suwaye kenan? Na Aisha, Ibn Umar, Ubay ibn Ka'ab, Abu Talha, su ne yanzu waɗanda suke amallahu qulubahum fala yafqahuna ma'an al-akhbar. To in ba su bane, me yasa ya kawo misali da su? Ya jama'a, wa tubarhinu saraha ala akas ad-di'ai. Wannan hadisai suna nuna qarara abin da yake faɗa akasi. Musa Abu Hurairah mabni na manyan sahabbai, ba aiki bane na batattun al'umma, aiki ne na manyan sahabbai da hujja da shi ya kawo. Kafin mu zo ga namu, nasa da ya kawo shi suka ɗaure, ba kwatarsa suka yi ba, ɗaure shi suka yi. Haza huwa al-amr al-mukhalif al-awwal. Wannan ita ce mukhalafa ta farko da ya ka'idar ihtijaji. Ya saba ka'idar ihtijaji tun daga nuwanai da ya bamu, adiresan da ya bayar, to ya kamata hadisan su dace da me? Da adiresan nan. Sabawar su ga adiresai nuna sabawarsa ga ka'idar kafa hujja. Abu na ɗaya kenan. Wa thanihi ma sabawa ta biyu a gun kafa hujja da Hakim rahimahullahu wa afallahu anna wa anhu yayi. Kaulu ba da sardi li hadhihi hadith al-arba'a, bayan ya kuro waɗannan hadisai guda huɗu sai ce wal kalamu alaiha yadul. Yin bayani kan wannan hadisai zai ɗau lokaci, zai yi tsawo. To jama'a, an bar ka'idar ihtijaji ana.
Qultu, nan nace, mahma kana al-kalamu alaiha tawilan fala dayra fi dhalika wala darar. Komai tsayin da zai yi ba laifi yayi, ba tawaya, ba matsala. Domin me? Bal inna nususa shari'a tufridu alaihi zalika tadwil. Ai shari'a ma tana wajabta wannan, inda sai an tsawaita za a gane gaskiya. Ka kai mutane wuta, ka ce musu mushrikai, ka ce musu kafirai, mu'addilai, jahmiyai, qadariyai, ka fidda su daga musulunci, ka ce itazalil islam bi sifatin amma, ka ce sun bar musulunci. To ya kamata duk irin tsayin bayanin da za a yi akan tabbatar da wannan manyan sifofi miyagu, don mutane su guje su, wanda suke ciki su shirya, in Allah na su shirya su tuba, ya wajaba duk tsayin da jawabi zai kallafa a yi shi. Wa hasali Qur'ani na wajabta wannan aya ta 107 suratu Al-Imran. Wa iza khadha Allahu mithaqa nabiyina alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna. Alƙawarin na Allah, wanda aka ba ilimi su bayyana kar su ɓoye. Ya za ka faɗi maganganun manya irin wannan sai ka ce fito da bayaninsu zai yi tsayi, ka ɓoye ko baka ɓoye ba? To ƙur'ani ya hana wannan ɓoyewar, musamman a mahallin buƙata. Ka ce mutane sun bar musulunci, ka ce mutane kafirai, ka ce musu mushrikai, kuma ka ƙi kai musu bayani me yasa suka zama mushrikai. Can nake an bar su a duhu da gangan. In aka yi bayanin nan wataƙila a cikin su wasu shirya, kuma zai zama wanda ba su shiga ba an tsare su faɗa. To rashin yin kuma fa na ciki sun wanzu ciki, wanda ba su shiga ba za su afka. Aya ta 283 cikin Bakara, Allah na cewa wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Nan ba ɓoye shahada ba. Ka ce mutane sun bata kuma ba za ka yi bayanin me ya jawo bata ba, ka tamta shahada. Wa ayyu tadwilin fi inqadhil umma min jahlin adda bihim ila ta'dil sifatillah. Shin akwai ma tsawaitawa wajen yin bayanin da zai tsamo mutane daga jahilcin da ya kai su zuwa ga abin da kuke cewa wofinta Allah daga sifofinsa? Shine fa ta'dil, raba Allah daga sifofinsa na Allahntaka. Mana wannan gaba ma yake da shirka. Ai shirka ta tabbatar da akwai Allah abokin tarayya ta mai ta'dili kore Allahntakar ake. A haɗa tsakanin mai kore ka gaba ɗaya da wanda yadda akwai ka har yake kwaikwayar ka yake da'awar shi irin ka ne, ba ɗaya ba ne. Wal khuruj an sabili wa ibahati dima, abin da aka ce khuruji ne ya jahilcin da ya bayu ga tsinanci da halatta zubar jini, ka ce ba za ka tsawaita jawabi ba ka wuce ka bar mutane a wannan rintsi. Wa itizalil islam wa takfir ali wa inkar al aqdar, jahilcin da yake mutane ga barin musulunci da halatta jininsu da musu kaddara. Wata adil fiki jalamin gairi mazani, jahilcin da yake mutane suna riƙar ilimi ba daga gurin riƙarsa ba. Hazihi natija fi nazar al-hakimi hasilatu inkari ala hadisi Abi Hurairah. Cewa wannan ita ce natija, ita ce sakamakon da Musa Abu Hurairah ke haifarwa. Haka ya faɗa Musa Abu Hurairah ga natiyarsa. To ya za a bar wannan abu a duhu? Ka zo ka faɗi wannan abu mai haɗari, ka san yadda za a raba mutane da wannan bata, ka ce zai tsawo, ka ƙi. An yi adalci. Fal uzur an alqiyami bi wajibin rad'i hadha ad-dalal bi tadwil qabihun la yardahu ad-din wal aqlu salim. Yin uzuri da cewa bayanin zai tsayi dan haka a bar mutane a wannan duhu, wannan mummunan uzuri ne, mummunan uzuri ne. Shari'a ba za ta yadda da wannan uzuri ba, hankali ma ba zai yadda da shi ba. Sai dai in ba wani ba bayanin ne kawai, inda bayani kawai a fito a yi shi. Siyama qad adalla hakimu fi kitabi zalika, ballantana kuma in aka duba littafin za a ga ya tsawaita ɗin, tsawaita ake gudu, ya tsawaita bi zikri umurin la tablughu fil ahmiyati ushran ishari hadha alladhi itazara alai, wanda in za a ɗauko abubuwan da ya tabbata takaddu a kansu ba su kai 1 bisa 100 mahimmancin wannan da ya ce ya bata kalma ƙwaya uku. Wal kalamu ala ya duli kalma uku ya wuce maganar wannan duk manyan al'amura. Jahamiya, ƙadariya, khuruji, ta'adili.
Itizalil Islami ya sallame su da kalma uku, wal kalamu alaiha ya dul. Amma ba a cikin littafin sa mun samu abubuwa da Allah ma bai dora bawa ya san su ba, amma ba sun ɗibi ɗaruruwan takardu, ɗaruruwa. Walau nazarna ila kitabin lazi fi ja'a fihi alhadisu an hadisi Abi Hurairah fi kitabihi al-Mustadrak, mutakaita kan mawdu'in da yake zance kai, ai yayi ne a babin bayanin manaqibu na sahabbai, shine kitabun ma'arifatis sahaba. Anan ne magana Abu Hurairah ta zo. Nara annahu qad sawwada min ajli ma'rifatil manaqibi ma balaga 820 safa. Ma ga takarda da ya bakanta, ma'ana ya yi rubutu kanta wajen bayanin makamin sahabbai da sanin girmansu, ma samu shafi 820, shafi 820 gaba ɗayan su wani akan bayanin girman sahabbai yayi. Ka zo kuma gun bayanin da shine addinin shi kuma shine hazzin Ubangiji, sabana arzikin addinin nan ne ake cewa suna da darajar da ake basu, sai kuma ka zo ka bawa wannan maudu'i kalma uku, ka ce alkalamu alaiha ya dulu, shikenan ka wuce ka ci gaba da bayanin girman sahabbai. Ga manyan adiresai ka faɗa kan wanda duk ya saba ya ja da Abu Huraira, ko dai kaza ne shi, ko dai kaza ne shi, ko dai kaza ne shi. Ana jiran ka faɗi dalilan da yasa wanda duk ya ja da hadisan Abu Huraira ya shiga cikin wannan lissafi, sai ka faɗi kalma uku ka wuce, wal kalamu alaiha ya dulu, shikenan ka tafi. Ya jama'a, ta'akkada indi. Huwa ma asma'u bi kitabi ma'rifati sahaba. Wa zalika juz'i na 3 shafi 64, 64 tun daga safa ta 758 juz'i na 3 shafi na 64 har shafi na 98 juz'i na 4 zuwa shafi na 98 zaka gani maganan suwaye sahabbai. In kun haɗa shafukan za su ba ku 820. Babu wajibi a ciki. In daga farkon babin har ƙarshe baka taɓa jin sa ba a rayuwarka, baka taɓa jin harafi ɗaya ba a ciki a rayuwarka, baka da wata matsala a lahira. Za cikin abin da la a hisabi la a mizani za a auna. Shafi 820 ba abin da a cikin awonka zai fito. Amma wannan maganar da ya yi sai ta fito a awon kowa. Maganar wuta da aljanna ce, ya ba ta kalma ya kore ta daga nan. Saka an juya addini wani abu ne daban, su a gunsu addini. Wannan labaran da ya tabarwa shi a gunsa su ne addini. A wannan matsala da ya kawo ya sallame ta da kalma uku. Allah ka iya mana. Falaita hal sayukallifu, hal sayukallifu laita shi'iri kenan. Hal sayukallifu bayanu tilka al-hadith al-arba'a hadha al-qadr, hadha al-qadra. Shin wannan bayanin duk tsayin da zai kai shafi 800? A muhimmanci wanne ne gaba? Da girman sahabbai da sanin addini wanne ne gaba? Su agun mu da amma fa su agun su sanin sahabbai gaba yake da wannan. Ya gashi shafi 820, amma nan kalma uku ya yi layi ko shafi uku yi man. Ana fahimta. Bal wala ushrahu wa ala farda an yakuna akthara minhu fa ayyuma fi din ala muqaddara ma zai ci shafi 800 sau 8. Ai ba laifi bane. Ka aja littafin gaba ɗaya ma ka fasa yin sa kai wannan bayanin, ka sallami addini kan wajibin da yake kanka. Baka faɗi ba, ka ci riba. To haka suke kullum. Fa ayyuma fi din aula ma'rifatu manaqib sahaba aw ma'rifatu haqiqatid din. Kun ga irin abubuwan da na yi tabbi na gane da matsala. Yau an zo batun addini kai kalma uku, ka zo sabon sahabbai kai shafi 820. Duk an juya tunanin mutane sun koma wani addini daban suke. Kana magana jahilai su ta ihu da 'yan nagada da 'yan sana'ata da 'yan kara abinci. Abinda kake nuna musu kusa ga addinin naku nan su tafi wani gu a ta haushi. Summa inna sardal Hakim li asma'i 28 min as-sahaba allazina idda'a annahum qad rawaw an Abi Hurairata. Sannan magana ta ba ya kuma suna na karanta wani mai Musa, wani ma, wani ma, wani ma, wani ma, wani ma, haka ne. To wannan lissafi mutum 28 da ya jero daga sahabbai sun ruwaya gun Abu Hurairah, la ya'ni fil ihtijaj shay'an, qaddar haka ne. To a babin hujja me ma'ana wannan abubuwan? Ba akan wannan ake rigima ba, ba kore aka an yi ruwaya gun matsaloli aka ce ga su, sai ka zo kai bayanin matsaloli daga baya, sai ka zo ka ɗauraye maudu'i da wannan ƙarin ado da kwalliya gare shi, cewa daga sabon da suka yi wa gunsa wane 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 wane, haka ne. Amma ainihin nukudar ka ke tauna ta, ka zo kana lissafi. Ku kula, har yau haka suke. Nukudar da aka ɗauko daban, sai su tafi da kai wani gu daban, kuma haka ai ta yi, wanda Allah ya tabar su a haka har kwanan su ya kare. Da ta nake rigiman nan akan hadisai ake yi da ake cewa da matsala a riwayoyinsa, me ya jawo tarzoma kan riwayoyinsa tun zamanin Ra'ilul Awwal na sahabbai? Umar bin Khattab na musa masa hadisansa, Uwar Mu'minin Aisha na musa masa, Ubay bin Ka'ab, Abu Talha, Ibn Umar, Ibn Abbas, walum majarran. Shine cewar Mu'minin Aisha na faɗa ai. Na'am, to ca nake kamata a zance kan nukudodin da ake musu, sai ka ce a lokaci zai ɗari, sai ka ce bari lissafo muku wanda suka yi ruwaya gunsa. An raina hankali ko ba a yi ba? Ga wani waye ruwa wani an ji sun mutum miliyan ma ne suka yi. Ba wannan ce rigimar ba, an yadda ba mai ja da wannan. Ga inda ake rigima, zo yi bayanin wannan, sannan daga baya ka kawo wannan. To haka za ku kula abinda suke kenan jiya da yau, ba su taɓa tauna nudar ba, zai taɓa wani abu daban. Ya jama'a, law kanu ad'afa ad'afa zalika hatta yaqula darbatum, ko sun ninka kai yawa suna wannan bai da wani amfani, sai yayi ɗayan abu huɗu. Ɗayan abu huɗu ake so yi. Awwalu, na farko, isbati subatihim kullihim. Da farko ma sunan da lissafin tabbatar da dukkan su sahabban ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, zikiru marwiyatihim anhu bi alfazi asanidiya. Sannan ya kawo riwayoyin me suka ruwaita. Kawai lissafin sunaye akai an baza maka. Wai wanne mutum radiyallahu anhu mutum, kai Allah ka shirya mu, ka tsare mu, ka tsare imani. Shikenan, sai ka kawo me suka ruwaita, saboda kai tarifin suhubar, sannan ka kawo riwayar, isnadi da lafazi, wane ga abin da ya ruwaita, wane kawai lissafin sunaye kai. Saboda na ga muku daina yadda da su. Salisuha, abu na uku, tawsiki tilkal asanid. Sannan asanidin nan kuna da ka'idodinku da kuka zimfiɗa, to tattauna akan isnid asanid sun tabbata dan mu karɓa. Yarwi adlun dabidun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Asanidun sun cika sharuɗan dan mu sani, kai mana bogi buri boko. Rabiwa, abu na huɗu da ya wajaba yayi kafin wannan lissafi ya ba mu tsoro, aljamu baina tanaqudatiha. To nan rigimar take. In har an samu riwayoyin, to insha Allah a samu karo ciki. Riwayoyin Abu Hurairah ba ai ka samu karo, to hada mana karan. Itirazan fa fi isbati subatin fa'ina tabbatar da sahabbantaka su itirazun amma lam tasbut subatuhum minhum, dan mu fidda waɗanda ba sahabbai ba ne a wannan lissafin da yi, kamar Abdullahi dan Ukaimu ba sahabi ba ne. Na'am, a ce an yi saɓani kai, amma mafi rinjaye magana ba sahabi ba ne. Salmanul Agar al-Juhani mafi rinjaye magana ba sahabi ba ne. Hajjajul Aslami mafi rinjaye magana ba sahabi ba ne. Wannan kun ga dole mu bibbi a tabbatar su sahabban a lissafin ka abin da ake ce bonono. Wa fi zikir barwiyati, mu kawo riwayoyin nan nasu, ma'rifatu salamati ma qad rawaw anhu wa ma yustafadu min tilka riwayat. Kawo riwayoyin shine zai sa mu gane me suka ruwaita, kuma wani saƙo riwayat take bayarwa. A ta nake a saƙonnin da riwayoyin su suka kunsa rigimar take, to kawo riwayoyin, amma ba ku ɗaya wanda ya kawo kuma kun ga ɓangaren da ya kawo su. Ala sabil misali, nace dan in fito da abin fili. Kad zakar al hakimu fi asaid fa iya zan Abi An Abi Hurairah kalaman ajiban wa ghariban. A gurin kare wannan, a bayanin da yake ce na kare hadisan Abu Huraira, jama'a, ya kawo wani bayani mai ban mamaki baƙo. Shine wani bayani ce inna ba'd as-sahaba yufaddiluna ar-riwayata an Abi Hurairah an riwaya anin nabi. Na'am, a cikin Hakimu yana nan sun inganta cewa babu kare Abu Hurairah wannan bayani shine kuma babban dalilin nan dukan ƙofa na fita. Da me ya ga ya daga Hakimu wannan, ya daga Abu Hakim fa da a muqaddima ta biyu na bashi shafi sama da 500 gun bashi kariya. Kwana da wannan kuma ga shi raba da gaskiya na raba da shi. A koma muqaddima ta biyu, fiye da rabinta akan Hakimu na ita. In za ka sani ina karkata da dalili ne inda ya karkata. Me mun ajiya da ne mai wannan kariya, me mun a yau da nake masa wannan naƙadi, abin da ya mun ajiya shine faɗar gaskiya. Me ya ja ku a yau saba da shi? Barin gaskiya. Shikenan, in ka ji ni da mutum yabo, gaskiyarsa ce. In ka ji ni saɓani da shi, barin gaskiyarsa ce. Nahnu atba'u dalil. Ya jama'a, haka ya rubuta ƙarara a cikin hadisi. Ku duba, ku buɗe Shamila, ku duba cikin Mustadraku 6,675 Mustadrak na Hakim, don ku ga wannan abin mamaki wanda sammai ke girgiza da ƙasai suke rawa kansa. Cewa a sahabbai akwai wanda suke ganin yin ruwaya gun Abu Huraira ta fi falala daga yin ruwaya gun Annabi. 6,175, Mustadrak na Abu Abdullahi Hakim. Allah ka masa afuwa. Ba muna abu aibata shi ba ne, muna son mu kare addini, mu kuma yi mutane bayani na gaskiya. Ga irin yadda aka ciccuya sahabban nan suka fi annabi gun, suka fi annabi idan al'umma a littafai ciwon nan yake. Ƙarara ya faɗa gashi: haddasana Ibrahim ibn Bastamin Az-Za'farani, sana Sa'id ibn Sufyan al-Juhduri, sana Shu'ba an Ash'as ibn Abi al-Sha'sa'i qala samitu abi yuhaddisu qala qadimtu al-Madina. Abu Sha'sa'i ya ce ya je Madina, fa iza Abu Ayyuba yuhaddithu an Rasulillah an Abi Huraira, sai ya tara Abu Ayyub al-Ansari yana zantar da hadisi da ya ruwaita gun Abu Huraira. Abu Ayyub al-Ansari fa wanda yau annabi masauki, yana ruwaitar da hadisi daga wa Abu Huraira. Fa qultu, sai nace, to hadisu an Abi Huraira wa anta sahibu rasulil sahibu manzilatin inda Rasulillah, ya kake karɓar hadisi gun Abu Huraira bayan irin matsayin ka gun annabi da kowa ya sani? Fa qala, to ga gurungun dumar. Sai Abu Ayyuba wai ya bashi amsa ya ce, la an uhaddisa an Abi Huraira ahabbu ilayya min an uhaddisa an nabi. In ce Abu Huraira ya ce ya fi soyuwa guna akan in ce annabi ya ce. Ya fi annabi ne a ya ce daidai yake. In ce Abu Huraira ya faɗa da in ce annabi ya faɗa daidai, ce na ahabbu ya ce gaba yake da annabi. Wai kuma ake faɗa wannan wai Abu Ayyub al-Ansari, hashahu Allah wa azahu wa ajara. Abu Ayyub al-Ansari ya gaya wa Abu Sha'sa'i wai in ce Abu Huraira ya ce ya fi soyuwa guna daga in ce annabi ya ce. Wannan ayarin ya za ka zauna cikinsu? Aku ta lissafi a 100 na ce in kun ji da yawa kun ji 10. A in kun ji da yawa a 100 kun ji 10. Ku dai ku ta lissafi, ku yi ta lissafi in ta fito muku da al'amura. Ku je ku yi ta bahasi, kuna fakin ɗinsu, kuna jera lamba, ku ga al'amuran da nake faɗa muku. Unzuru ila hadha al-ujabi, jama'a ku kalli wannan abun mamaki kamar a mafarki. Balaga bil muhaddisina an yarwu misla hadha al-junun bal al-intihak as-safir fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Haukan malaman hadisi ya kai su ruwaito irin wannan cin zarafi ga ma'aikin Allah a babin koyar da al'umma ilimi, a babin manaqibu na sahabbai, da sunan me wannan ba da kariya ne ga sahabbai. Kai mai raina Abu Hurairah to gaba yake da annabi ka sani, shine zancen.
Abu Ayyuba ya ce in ce Abu Hurairah ya ce ya fi in ce annabi ya ce. Wal a'jabu, abin da ya fi wannan ban mamaki, kai fa zallabnu Asakir yarwi ya zal khabar al khabisa wa yulawwil al asanida. Ibn Asakir da dinga ruwaita yana canja isnadi ha ha ha, ko akan kare Allah bai yi wannan sauye-sauyen giyar da yi ba kan kare Abu Hurairah. Ku duba juz'i na 67, shafi na 355 da 57 cikin tarihu Dimashqa. Ko ga yana cewa akhbarana Abul Barakat ibn al-Mubaraki zuwa ƙarshen isnadi, ya kawo wannan bakar magana. Abu Ayyuba ya ce in zantar hadisi daga Abu Hurairah ya fi soyuwa guna daga in zantar da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma cewa akhbarana Abul Qasim as-Samarqandi wane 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 ha, akhbarana Abul Hasani wane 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 ha, akhbarana Abul Hasani wa Sulami al-Faqih ne qala ha, wa akhbarana Abu Muhammad al-Zaki an Ash'as ibn Sulaymin an abihi qala sami'tu Aba Ayyuba yuhaddisu an Abi Hurairata faqila lahu. Naji Abu Ayyuba ya zauna da cewa Abu Huraira ya ce, Abu Huraira ya ce. Aka ce masa anta sahibu manzili Rasulillah wa tuhaddisu an Abi Huraira, kai ne kai karɓi bakuncin maki ka bashi gida kafin ya gina nasa, kafin Abu Huraira ya san Annabi da shekaru aru aru, kuma yau kana karɓar hadisi gun Abu Huraira maimakon ya karɓa gun. Aka gaya masa haka, yace za da Hazlamu wa Ibnu Hazlamin dan Hazlamu ko Azlamu, wai ya ƙara wa an wa haddisa Nabi Huraira ahabbu ilayya min an uhaddisa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nace na zantar daga Abu Huraira, ai in ce Abu Huraira ya gayan ya fi soyuwa guna daga in ce Annabi ya gayan. Haka za ku gani dai dinga canja ha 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 ha, aka suka rina zukata da fi, aka juya addini ya zama haka. Ce za ku kana cewa bi amma annabi sai ga a ce ai fikihu ne, koyarwa ake. Annabi ya yi tsirara zai shiga abin zai shiga zai shiga zai shiga zai shiga haibar. A ce ai wannan al'adar Larabawa ce, dan ya tsirara al'adar Larabawa ce. Annabi yana zaune cinyarsa kwakwaye, sai da ya ji motsin Usman dan Affan ya rufe ta. Wanda ya shigo cinyarsa buɗe, wanda ya shigo cinyarsa buɗe. A ce ya haiku ya girmansa ne, mala'iku ma kunyarsa suke ji. To shi kuma fa da ya zama ya buɗe cinyar. Annabi yana zaune ga wata ya ruga gida da gudu, ya je kaza ya kaza, ya fito na yarar ruwa, yana ci ana lafiya muka gana yarar, ya ce ai wance ce ta gilma na rikici, na je na afkawa wance. Yana Muslim. Kana ci annabi ce ai fikihu ne, ana sa koyar da kai ne, ka zauna titi ka zaɓa ka darje dan ka motsa sha'a, ka shiga gida kai aiki ka fito, ka kuma zo ka ba da labari. Na'am, ana ci annabi ne za su ce eh ai fikihu ne, to ce sahabi ne, za ce shege shege dan shi'a, shege kafiri, gwamma majusu da kai, gwamma nasara da kai. To ga ta nan karara karara suka ce Abu Ayyuba ya ce karɓar hadisi gun Abu Hurairah ya fi falala kan karɓa gun annabi. Ka duba za ku gani. Summa yasuquhu isnadan akhar, kuma ko akhbarna Abu Sa'd ibn al-Baghdadi bihi da wannan lafazi. Sai akhbarna Abu al-Ma'ali Muhammad ibn Isma'ila daga wani daga wani bihi da wannan lafazi. In karɓa hadisi gun Abu Hurairah ya fi mun in karɓa gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakaza ja'ala haula al-muhaddisuna an-nabi sallallahu alaihi wasallam rakhisan fi muqabili ghala'i hadha as-sahabi al-jalil. Haka annabi ya zama arhabanza saboda dagawa sahabi. Shine matsalar da yau muka tsinci kanmu ciki. Kana ta sahabi sai su sake kallon ka, me kake cewa, me kake son faɗa? Amma an ka ce annabi ya ce hai fiqhu ne, a koyarwa ce. Aka ce akwai malamin da yake faɗa annabi ya ce da matarsa wance buɗa in yi kaza in yi kaza in yi kaza, yayi abu kaza, kuma ma aka ga saya wayi.
Aka ce a ai fiqihu ne, koyarwa ce ake, ai ba kunya a addini. Ya Rahman, ya jama'a, hadha ma ja'alani dalabtum bi dhikri alfaz riwayati qabla atibariha. Wannan misali ne guda ɗaya na baku a babin kare Abu Hurairah nan, a nan ya kawo wannan. Shi yasa nace to kawo mana ragowar dan mu san me aka ruwaita a balallar Abu Hurairah. Ga shamfir da na kawo muku, kun ga dalilin na ce an kafin yanzu a ba mu tsoro da an yi riwayoyi gunsa, a faɗa mana me aka ruwaita. Dan wannan dai ba ruwaya ba ne, wannan rashin mutunci sunansa, wannan sunansa iskanci, wannan sunansa wuta balbal. Da wanda ya kirkiri wannan ƙaryar, da wanda ya ruwaice ta, da wanda ya inganta ta, da wanda ya yarda da ita, duk 'yan wuta ne. Inda wani abu na rahama wata bayan an soye su an wanke dattin a fito da su. Wa fi zikir asani da ma'arifatu man yakunu ruwatuha. Da nace mai faɗa mana lafuz, kun ji lafuza ko irin su. Yanzu ku wannan kun ji shiriya a nan? To nace ya faɗa mana asani don shi kuma dan mu san suwa na shegun ne a ƙarƙashin wannan sharrin. A faɗa mana su domin insha Allah sanin ko suwaye ba zai bana wuya ba. Amma yanzu an ɓoye ba faɗa bar balle mu bincika mu san suwaye. A faɗa mana mu san suwaye. Ta kan haka ne za mu san matsayinsu. Ma'arifatu man yakunu ruwatuha. Faqad sabaqa an ra'ayna kaifa kanat ahwalu kibar al-hufaz wa siqati al-maz'umina min amsali. Domin a baya mun gani manyan da aji ake ta faɗa muku, karatu ya fito muku da a yau kankana ne, kankanan gaske, ƙananan ma ba girman in suna da shi halaka ne. Yanzu da bayani ya kan Waki'u, kun san baya ganin girman annabi ko misqala zarrata. Kun san Ibnu Uyayna ba ruwansa da ma'aiki, bai san girmansa ba, duk cika mana da littafan nan da aka yi da shi. Zuhuri bai san annabi ba, ruwansa da girman ma'aiki, kawai Mu'awiya ya sani da aiki kan kafa Mu'awiya da Mu'awiyanci. Ikirma banda yakar annabi da cin zarafin annabi bai da aiki. Din mun kawo Muhammad dan Sa'ad bin Abi Waqqas mai cewa annabi ya je mata sun zo suna kwarkwasa dan ya biya musu buƙata, har sun yi tsiraici, Umar ya zo sun nemi hijabi. Yau kun gane zillu shaidani cikakken asharari ne. Ga Umaru dan Sa'ad, shi ya kashe al-Imam al-Husayn, sun da suka ne cikakken dan wuta ne. To ƙari akai Amiru, dan akwai Umaru, akwai Amru, akwai Amiru, ƴaƴan Sa'adu ne wannan. Babu wanda bai da ruwayan keta alfarmar ma'aiki dukansu. Na'am, duk ƴaƴan sannan ba wanda ba maƙiyin ma'aikin Allah ba ne. Amma shi Amirun yau barin ƙara in ba ku riwaya ɗaya tasa. Amiru ɗan Sa'adu, Allah zai rawa annu Abubakar bin Abi Shayba ya ruwaita gun Amiru ɗan Sa'adu cewa Abu Sa'ad ibn Abi Waqqas babansa kenan, khadabba imra'atan bi Makkata, ya nemi auren wata mace, babansa Sa'ad ya nemi auren wata mace a Makka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kafin ayi hijira kenan, tun a ina sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laita indi man ra'aha wa man yukhbiruni anha. Annabi ya ce ina ma da wanda ya taba ganin wannan mata da Sa'ad yake so ya kwatanta min ita. Ina ma da wanda ya taba ganin ta ya kwatanta min ita. Ba ita ce ba dai ta Haibara aka zo aka ci kullum aikinsa a kwatanta masa ya tsoke jikin mace don ya ƙwace. Daga jin Sa'ad yana neman aure ya fara neman akwai wanda ya santa ya kwatanta min ya take a cikin kunan da Allah, akwai wanda ya taba ganin ta ya kwatanta min ita. Kun ga za a yi ta Safiya kenan. Bai da akilla binciken yaya kalar da kyan yan mata suke. Faƙalar rajulun mukhannasun, sai wani ɗan daudu ya ce, ɗan daudu kuma alan makin Allah. Qalu lahu Haitu, wai sunansa Haitu. Sai ce ana an atu halaka ya Rasulullah, ni zan kwatanta maka ita.
Idza aqbalat qulta tamshi bi arba'in wa idza adbarat qulta tamshi bi samanin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara hadha ya'rifu an-nisa, ce ya san mata da kyau wannan. Wannan ya san mata. Wa kana dukulu ala Sauda, da yana shiga gun Saudatu, na Sauda kenan. Fana ha wa an yadda wala ce kar ka kuma shiga gun Sauda daga yau. Wallan ma kadima da Madina ta nafahu, da aka je Madina kuma ya auro 'yan mata ya ce kar ka kuma kai wannan ku kore shi daga Madina ma, ban yadda ya zauna a cikin ta ba. Amma yayi hijira ya bi har Madina, cikin muhajirai yake shi wannan ɗan daudu. Annabi ce kul, tunda nan ya tara mata ya ce kul ku kore kabar garin nan, ya kore shi. Wa kana kazalika ta kana imratu Umar, haka ya zama an kore shi saboda ma'aiki na gudun iyali. Tun ne yaji yadda yake kwatanta mata, ce to wannan ba zai zauna da ni gari guda ba. Sai zamanin gwamnatin Umaru fajaha da farakasa lahu an yadkhula Madina, ya ijtihadi ya ce a dawo da shi. Fa ya tasaddaqu kullu yawm juma'a, duk juma'a ya shigo Madina, ba laifi ya shigo dirran juma'a ya bara. Qala al-Busiri, Ahmad al-Busiri ya ce Ibnu Abi Layla da'ifun, a isnadin akwai Ibnu Abi Layla. Nace to matsalar da Ibnu Abi Layla ne matsalar ko shi kada ya ce to qultu, ni kuma ni da ba kowa ba ina ce maka, ina faɗa wannan babban hafizi, lakinnahu min rijal al-Bukhari. Ai mu yanzu Ibnu Abi Layla kan mage kan mana isnadi da Ibnu Abi Layla, bayan mun samo shi tsamo tsamo a cikin asahul kutubil musannafa, an canja masa adireshi ya zama Ibnu Abi Zi'ibin. An haɗu kan dole mu yadda da wannan hadisi ba duk sun gane Ibnu Abi Laila ne. 4768. Na ga wani munafikin malamin hadisi da zai kuma ce mun akwai isnadin akwai Ibnu Abi Laila, lakaci marhanci. Ibnu Abi Laila cikin rijalus sahihi yake, duk sun sani akwai hadisin sana na iya wanda na gani yanzu ba gama aiki ba. Na sakato hadisin Ibn Abi Laila cikin Bukhari tsamo tsamo ko duk sun gane. Ta canza masa suna kama Ibn Abi Layla ne 4768. Ibn Dahmana an Ibn Abi Zi'ibin ɗin nan an Ibn Abi Layla ne, duk sun gane sun sani. To kuma ai mana wata ci da magu Ibn Abi Layla cikin rijal sai gidan hadisi sahihi ne. To wannan su ne 'ya'yan Sa'adu, duk haka saka suke magautan maki. Kuma duk menene shi na ga muku hilafa ce, duk akan hilafa ne abin. Shi ma zo ne na ba da gudunmawa wajen ruso annabi saboda Alhassan da Husaini. Allah sarki Alhassan da Husaini, wannan matasa sun ga bala'i a duniya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk akan murƙushe su ne. Yau har da su 'yan daudu a fadar annabi ake zaune, har annabi na tsaye gumin a kwatanta masa 'yan mata, ana batsa a gaban ma'aiki, yana cewa ba ta batsar da aka yake ba shi ta iyalinsa, haka ya san mata wannan yake mun dabdala gun iyali, kawai kuma shigan mun gida. Wannan shine burzuran da ake ta yi. An magana a ce kul akami an ki akami. Akame su ta cutar manzon Allah, su ta cutar manzon Allah shine kamewar. Ya wajen mutane su san hakikar addinin su yadda ya ce wala innahum qad baddalu ba adaka ta faru. Mu'jiza ta kasance. Fa wala hadha min rijal sahih. Da haka Ibn Abi Layla ba da'ifi ba ne. Daga sadda na gan shi 4768 abu har nace na ga wanda zai kuma rauna namun hadisi da Ibn Abi Layla. Wa marwayati Anas asharru bi kasir min hadhihi riwayati, kuma in dan ma a ce munin riwayan ne yasa shi Busiri, ba Shehu Busiri ba namu mai alburda ba shi ba, hasha huwa kalla, Shehu Busiri cikakken masoyan annabi da 'ya'yan annabi ne. Ba ku ganin kalmomin da ya yi cikin alburda, cikin hamziya, a cikin wannan rintsin da ya samu sarari zai saki linzami da yawa. Albaitin nabi inna fuadi laysa yasli ankum ta'asa'u ma ra'a bihi ma zimamaka mar'usun wa qad khana ahdaka ru'asa'u wa bi rayhanatayka dibu ma minka alladhi awda'atuhuma az-zahra'u Ruba yawmin bi Karbala musi'un, rubba yawmin bi Karbala musi'in khaffafat ba'da wuzrihi az-zawra'u wala adi ka anna kulla darihin minhum dhiquhu anhu al-wika'u ma ra'a fihi ma zimamaka mar'usun wa qad khana ahadaka ru'asa'u. Yace shugabanni ba su kula da amana ba, wanda suka dafa sun ci amanar ka, sun ha'ince ka. Akan haka muke kuma da ba shi muke faɗa ba. Wannan wani ne Ahmad suke ci masa, malamin hadisi ne. To riwayoyin Anas ba su fi wannan muni ba. Kuma aksar amsal haula al khubasa min ruwatu. Dalilin da yasa nace a faɗa mana su waye suka ruwaito cewa riwaya gun Abu Hurairah gaba take da riwaya gun Annabi. Ai ya kamata a kawo mana hadisan mutane da aka ce an yi riwayoyin can su 80 su 28, dan buga wata shegantakar ci a ciki. Fala budda min zikri rijalis sanad lina arifa man yakunun. Dole a kawo mana rijalis sanad dan mu san su waye. Haka ne? Nace haka ne? A daina ba mu a rufe. Wa fin nihaya ƙarshe aljam'u bai bayna hadhihi riwayat min at-tanaqudat wa ma aksara wa dan ma shine nace to kuma abu da zai mana na huɗu dan ka arena mana hankali. Bayan hakimu ya tausikin rijalu ya kawo isnadi, ya tausikin isnadi, sannan ya faɗa mana mutunu na isnadi, sannan tanaqudatun da suke cikin asani don a haɗa mana. A nan rigimar take jajjazur. Na'am jama'a, rigimar gun haɗa tufka da rurar a nan take. Wali na tasir al-qadr allazi awradahu al-hakim wa tabi'ahu ibn Asakira wa naqalu anhu ibn Kasir wa Zahabi. Nace kamar da a baya na faɗa muku, za mu taƙaita gun saba misalai dan abin yi ma a taƙaice mu dunkule mafi muhimmancin wanda ake cewa yankan uwa. Duk wasu ƙananan ƙwari da kiyashi ku rabu da su, mu yanka uwar ta yi duka mun gama da su. Shi ne zan taƙaita kan abin da shi hakimu ya kawo. Ibn Asakir ya bi shi a baya, da Zahabi da Ibn Kasir suka dinga cirowa daga gunsu. Fasatara kam warraduwa za sabi bisbid difayanu. Me yasa ku ga ƙarshe na ce dole ai munazarar hadisan nan? Shine in kawo muku amsilar da su a iya misalin goshin sujadar su kenan, abin da suka iya tsitsinta. Kun fahimta? Sun bar rigimar babba, abin da suke ga za su iya taunawar, to mu ga ya taunu. Wannan shine kadai zai lamuncewa mai neman gaskiya ya gane al'amarin nan ba san rai ba ne. Al'amarin nan manyan ma ba su iya ba balle ƙanana ƙanana. Bar mu gaya suka yi, me suka kawo, ya kuma suka yi, da ya suka kare. Sun iya? A'a wallahi sun ƙaƙaba muku ne kawai, ko wance sun ƙaƙaba mana da hannu. Amma ni yanzu na samu yanci, ku nake ji. To ƙaƙaba muku suka yi. Ala ba su iya tun a duniya ba su iya kare riwayoyin ba, ba su iya ba. Ga misalai zan kawo, zan takaita da abin da su suka kawo, banda nawa da yake gefe a suto nasu da suka ga wannan yayi za mu iya latsa, suka ɗauko suka rubuta a littafansu. Linabda min haisun tahaina, mu fara ta inda muka tsaya. Shine riwayar Hakim 6175, juz'i na 3 shafi 586. Ibn Asakir tarikh juz'i na 67 shafi 357 zuwa 358. Ya kashi fi arba'ati amakina gu huɗu. Ce Abu Ayyub al-Ansari ya ce la an uhaddisa an Abi Hurairah ahabbu ilayya min an uhaddisa an Rasulillah. In ya hadisi daga Abu Hurairah ya fi soyuwa guna daga in ya hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Ibn Asakir a juz'i na 67 shafi 355, Ibn Kasir ya ciro daga gunsa cikin Bidaya juz'i na 8 shafi na 104 ga lafazinsa ya ce akhbarana Muhammad ibn Abdul Baqi Zuwa faɗin sai kore isnadi zuwa faɗin sa, qad wallahi sabaqani qaumin bi suhbatihi wal hijrati min Quraish wal ansar. Abu Huraira ya ce qad wallahi, tabbas na rantsuwa da Allah, sabaqani qaumun bi suhbatihi, wasu mutane sun rigaye ni zama sahabbai, wal hijrati, wasu sun rigaye ni yin hijira, min quraishin wal ansar, daga Quraish da lansaru da yawa sun rigaye ni. Fakanu ya'rifuna lizumi lahu, amma sun san lazimta ta ga annabi, ba na rabuwa da shi. Fayas'aluni an hadisihi, suna tambaya ta kan hadisan annabi. Daga irin wanda suke tambaya ta kan hadisan annabi, minhum Umar Ibn al-Khattab yana cikin su, wa hadiyu Umar hadiyu Umar, wanda ya san Umar ya san waye Umar, to amma Umar a haka yana tambaya ta. Wa minhum, daga waɗanda suke tambaya ta hadisan annabi, Usman yana tambaya ta, wa Ali, Ali ma yana tambaya ta, wa Zubairu. Ilman kusan wani abu, duk lissafin malaman Abu Hurairah kuwa ba sunan Imamu Ali ciki, za su faɗi manyan sabanin ba Imamu Ali, bi ma'ana bai taɓa karɓa hadisi gun imami ba, amma gashi yanzu yana sa imami a lissafin almajiransa. Kuna gani al'amari ya fara fitowa. Wa Zubairu wa Dalha, wala wallahi la yakhfa alayya kullu hadisin kana bil Madina. Inda ce ina rantse muku da Allah, ba wani hadisi da ya buya gare ni in dai a Madina aka faɗe shi. Yana cewa ya san wannan hadisi zuwa ƙarshen zancen da to lila karama katabu wa sahu mimma yunaqidu hadha tanaqudan ajiba. Yanzu ne za mu haɗa karo tsakanin hadisan, ku gani irin karon da yake tsakanin riwayoyin da su suka kawo su, duk da suna wani irin munafunci da sai idan mutum ya naƙalci yadda ake naƙadi da kyau zai iya da su. Sai su ta kaɗa hankalinka cikin waccan magana, sai su shigar da wannan, sai su tsallake, sai su ɗauki ƙarshenta su jona shi da waccan, ka kasa gane inda suka nufa. A ƙarshe dai sai su ta fitan maka da abin da suke son su ɗora ka akai, sai su ta maimaita shi, sai har ya zauna a ƙwaƙwalwarka, an kaɗar da kai. Malamai dubunnai ko miliyoyi sun halaka a haka. Iya tantancewa ka dinga tsinke magana daga inda suka jona ta kada da ita gunda take, ta dawo ta haɗu ta baka ma'anar, jan aiki ne, jajjawur ne. To mu tsaya iya littattafan da na faɗa. Yanzu dai kun ji sun rubuta a gun tallan Abu Hurairah cewa Imamu Ali almajiransa ne, yana tambayar sa hadisan annabi. Sun ga ba laifi su rubuta wannan. Wannan na cikin dalilan da na daki ƙofar na fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne ƙofar ilimi ga ni ne birnin ilimi ga ƙofar ta. Ku zo kuna rubuta wani guntu akan imami bai kai guntu ba ma, yana wannan cika bakin, yana ƙarya, yana cewa wa Imamu Ali alaihi salamu na tambayar sa hadisan manzon Allah. Kuma ku tashi rubuta malamansa, ku sa ƴan uwan Imamu Ali, ku kisa shi shi. Yanzu kuma a fakaice ku sa Imamu Ali cikin almajiransa. Wannan ita ce abin da ke cewa Ahlus sunna. Da haka nace na fita. Ahlus sunna kenan. To mu tsaya mu hukunta su da kansu, su hukunta, ku tabbata da duniya ƙarya suke. Ku ji tanakuzin da yake tsakanin waɗannan lafuza daga kuma Abu Hurairah din, inda mai hada bismillah juz'i na 67 din dai, to a tafi shafi na 347. Zabi asiyaru juz'i na 2 shafi na 601. Mai takhrijin wannan hadisi da zaka kawo a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala mai suna Shu'aibul Arna'ut, hashi lamba ta 1, yake cewa akhrajahu Abu Zur'at ad-Dimashqi fi tarihihi. Wannan hadisi Abu Zur'at ad-Dimashqi ya kawo cikin tarihinsa 1475 min duruqin, ta hanyoyi daban-daban, ko min dariki Muhammad ibn Zur'at ar-Ru'aini. حدثنا مروان بن محمد حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن إسماعيل بن عبيد الله عن سعيد بن يزيد سمعت عمر بن الخطاب يقول لأبي هريرة.
Wannan isnadi suka tabbata sahihi ne gunsu Isma'il ibn Ubayd daga Sa'ib ibn Yazid ya ce ya ji da kunnansa Umar dan Khattab yana cewa da Abu Huraira. Yanzu suka faɗa Abu Huraira, Umar dan Khattab na tambaya Abu Huraira hadisi. To ku tafi wannan shafin ku ga wannan zancen kuma kamar sun sha giya. Wa kuma yana cewa ya ji Umar dan Khattab yana cewa da Abu Huraira la tatrukanna al-hadisa ar rasulillah aw la ulhiqannaka bi ard daus. Ko dai ka daina cewa annabi ya ce, in ji Umar bin Khattab yake cewa da Abu Huraira, ko dai daga yau in ji ka kuskakka kuma buɗe baki ka ce annabi ya ce, ko wallahi umai da kai la'ul wallahi la'ulhiqannaka, wallahi lallai in ka kuma la'ulhiqannaka bi ardi daus, sai na mai da kai ƙauyenku, kai da zaman Madina ya ƙare. Ko in ji kus daga yau, ko kuma a yi maka ɗiban takaru, a kama ka a maishe ka inda ka fito. Haka suka rubuta. Arna'ud ya ce haza isnadun sahihun, isnadi ne ingantacce. Wa zakara Ibn Kasir, Ibn Kasir ma ka abida juz'i na 8 shafi na 106. Ta jama'a ku taya ni kallo. A riwayar ula ta qulu bi anna Aba Ayyub al-Ansari yufaddilu an yarwiya an Abi Hurairah. Su suka rubuta Abu Ayyub ya ne yin riwaya gun Abu Hurairah ta fi falala daga yin riwaya gun Annabi. Gashi kuma nan su suka rubuta ita riwayar Abu Hurairah altafi guda kwata-kwata bai yadda da ita ba. Wai na hawa annan shirya ba ma ya gaya Umar ba, duk da gaji shi ya kuma cewa da wani annabi ya ce zaman ka a Madina ya kare. So ina fata a haɗa mun ina gwanayen ilimi masu zurfin bincike, masu iya duba littattafai, a duba littattafai masu shari, duba ga yamun me suka ce, ya za mu haɗa, duk ya inganta. Abu Ayuba ya ce riwaya gun Abu Huraira ta fi soyuwa gunsa daga riwaya gun annabi. Kuma Abu Umar dan Khattabi ya ce da Abu Huraira in ka kuma ce annabi ya ce kuma ƙauyen ka bar zaman Madina. A haɗa mun za su haɗu? Ta wa riwaya saniya ta ƙulu, riwaya ta biyu tana cewa Umar dan Khattab kana nafsuhu ya kana huwa nafsahu min talamiz Abi Hurairah, shi kansa almajirin Abu Hurairah ne, in ji Abu Hurairah yana faɗa, li'annahu yasadu amma khafiya alayhi min hadis, min hadisin nabi, yana tambayar sa hadisin da bai sani ba, Abu Hurairah ya gaya masa. To yanzu za ta haɗu da kuma yana ce ma in na kuma jinka ce annabi ya ce, duk ba littafi ɗaya. Yanzu wannan suna da hankali. Yanzu wannan za ka riƙa su da kai, Allah sai dai su ɓatar da kai. Shi yasa na fita wancan cikin dalilai na fita. Sun marawau jibatan ukura, suka kuma rawaito abin mamakin. Shi ne Ibn Asakir, ku duba juz'i na 67 hadisi a shafi 343. Ibn Kasir Bidaya juz'i na 8 shafi 102. Az-Zahabi Siyaru juz'i na 2 shafi 601. Daga Ibn Ajlana anna Abu Hurairah kada yaqul, Abu Hurairah ya kasance ne yana cewa inni la uhaddisu ahadisa law kallamtu ya zamana Umar la shajjara asi. Wallahi hadisan da nake faɗa muku a yau da a zamanin Umaru na faɗe su sai ya rotse mun kai. Kuma gashi Umar na ce masa yana zuwa neman ilimi gunsa. Abu Ayyuba na cewa hadisi gun Abu Hurairah ya fi soyewa guna kan hadisin Annabi, kan hadisi gun Annabi. Kuma gashi nan surwato sun inganta abin nan yana faɗa, Umar yana Abu Hurairah da bakin sa yana faɗa hadisansa bai isa ya faɗe su zamanin Umar ba. Kenan ar'ilul awwal wannan hadisai ba a san su na Abu Hurairah ba, sakamakon faɗar su shine rotse kansa. A haka kuma suka fi yin riwaya gun Annabi duk a littafi ɗaya. Wannan sun san me suke. Makaho zai fidda kai sai dai ya halakar da kai. Dan ni na fahimci makafi ne. Mun ga irin wannan karo da bari mu da zan tafi, amma ina rufe ina ja takalidi kenan ko al'ama. Eh, an magana a ce a duba me suka ce, ka je ka da sharri da karerai da rain hankali ko su ce waje, ka je nan su ce ka je can, in ka je can sai na baro magana a can, ka je can ka ji shuru. Jama'a mata bin mutane a haka.
Mai tariji shine wato Arnaut ya faɗa cikin juz'i 2 shafi na 100, ya ce wafil musannafi, ya zo a musannaf 2400, afwan, 20496, in ji Arnaut. Ya ce akhbarana Abdurrazzaq amma Amar an Zuhri qala qala Abu Hurairah. Zuhri ya ce Abu Hurairah ya ce lamma waliya Umaru, da Umar ya zama khalifa, qala ya ce aqillur riwayata an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama illa fi ma yu'malu bihi. Dokar da Umar bin Khattab ya fara saukarwa bayan zamansa halifa shine karanta riwaya. Sharaɗin sa na riwayar hadisi ya ce sai illa ma yu'malu bihi, sanannen hadisin da ake aiki da shi kadai za ku ruwaitar. Amma wani da zai zo da wata riwaya da wani aiki da ba a san shi ba ya zo ya ce mana annabi ya ce mai kaza, da su yake a lokacin nan? Sahabbai ne. Umar bin Khattab yake cewa ku karanta mana riwaya daga annabi, da suwa yake? Kai tsaye annabi za su ce ba wasu da kowa. Yace to na yi doka a karanta, a karanta, sai dai abin da ake aiki da shi. Sun mai kula Abu Hurairah ya ce sai Abu Hurairah ya ce afa kuntu muhaddisakum bi hadhihi la hadith wa Umaru hayy, na isa in faɗi wannan hadisan Umaru na raye? Na isa in faɗe su Umaru yana raye? Shi ba aka ce sabon kuma suna cewa riwaya gunsa, su Abu Ayyub al-Ansari suna cewa riwaya gunsa ta biyu riwaya gun annabi, gashi yana faɗa. Shi ake cewa Umaru yana yin riwaya gunsa, gashi kuma yanzu yana cewa bai isa ma ya faɗa wa wani ba, ba Umar ɗin ba. Umar na rayu ban isa ba, amma wallahi izal la'alfaitul muhaffaqata satubashiru zahari. Da na kuskura zamanin nan na ce sai na faɗi hadisai, annabi ya ce, annabi ya ce, a haba ya ce ai da dorina muhaffaka kenan. Muhaffaka daga khafaqu ne wanda ake shaulata shalallau. Labata satubashir zahari, da ta hau gadon bayan nan, ma'ana da ya sha rudu-rudu, da ya farfasa mar baya da bulala. Ta kun ji matsayin riwayar Umar a Abu Hurairah da bakinsa a zamanin Umar bin Khattab. Su ne gwanan cewa maulidi ba kyau, me dalili? Ce da da kyau da Abubakar yayi, sai ka ce eh kware kuwa. Sai ka ji matasa a BUK ko a FCE ko a da yan jami'a, ba nan suke batar da su ba. Ai mabiya a jami'a BUK a jami'a a da alhamdulillah yanzu an samu saukin abin. A maulidi na da yana da kyau, kun fa Abubakar sanin annabi ya ce a wane mu, to da yayi ne abe ba to ka gani gina sai ka ga yaro ya zo yana cewa ni ba maulidin nan me na fa gane ba, ka kai Umar a mu kai shi ba, to ai gashi bai maulidi ba, kai kake yi. Sai shi kenan yau gashi ana ce mana hadisan Abu Hurairah, hadisan Abu Hurairah, sai mu ce ba ku kai Umaru ba, ga abin da faɗa matsayin hadisan sagun Umaru, jaza'in hadisin Abu Hurairah gun Umaru ya faɗa ko ka karɓa karwaitar zaniya. Yau ya za a yi da wannan? Duk dalilin ya ce duk wani hadisi na da gwaji bayan Umaru ne a rayuwar Umaru, sai dai ya karɓi bulala. Umar bai yadda da hadisan Abu Hurairah ba gaba ɗaya da riwayar bakinsa. A nan na ce huwa inda Ibn Asakira, in ku koma gun Ibn Asakira kwa ga wannan hadisi dubu hadisi na juz'i na 67 shafi 344, lafazin sa afa kuntum muhaddisakum bi hadhihi al-ahadith wa Umaru hayyun, na isan zartar da ko na hadisi Umaru na raye, amma wallahi idan la baqitu, ai ko lallai da na shiga uku. Innal mukhaffaqata satubashir zari, wallahi sai dorina ta hau gadan bayana. In kun duba gun Ibnu Kasir juz'i na 8 shafi na 103, kwaga ya ce la'aikantu la salafazan la'aikantu annal mukhaffaqata satubashiru zahari, ina da tabbas sai dai in ji saukar bulala kaina. Har zuwa faɗin sa qala Ibnu Kasir haza ma'rufun an Umar, ya koro riwaya inji Ibnu Kasir ya ce haza ma'rufun an Umar, hana Abu Hurairah faɗar hadisi da yi masa alkawari da korarsa daga Madina ko zane shi in ya kuskure ya hadisi, Yace sananne ne asirar Umaru yayi wannan doka. In ji wa Ibn Kasir. Ya za a haɗa tsakanin wannan tufka da warwara? Mutumin da aka yi mai dokar ta ɓaci kan yayi hadisi, kuma a zuwa na cewa su ɗin wannan nan suna cewa riwaya gunsa ta fi riwaya gun annabi. Mutane suna da hankali. Za a bi shi ko cikin juz'i na biyu shafi 601 cewa ya qultu, na ce haka za huwa kana Umaru, lallai haka Umaru ya kasance ya kuna faɗa a ƙillun riwayat ar rasulillah wajar zajar gair wajib min sabati an basil hadis. Ba Abu Hurairah ba ma ce da yawa daga hadisan da Abu Umar, daga sahabban da Umar yayi musu dokar hadisi, ya ce bai da su faɗi hadisi ba. Jama'a kuna fahimta, sa karkiya da din doka kan ruwaitar hadisi ba sabuwar magana ba ce. Da an bi wannan an ƙyale mu an ruwaici ya abin da aka haɗu kai, da yau ba a yaƙan mu da hadisai. Shi ne kalmar da nake taimako. Wannan taron hadisan zamani ne yana lalacewa, su Mu'awiya da suka zo abubuwa suka su kurkuce, hadisi ya ta karuwa. Maimakon hadisi ya ragu, masana hadisi suna mutuwa, hadisi yana daɗa yawa. Manyan wanda suka rayu da annabi suna mutuwa, wanda ba su san shi ba suna ƙaro riwayoyi. Dan me ba za mu ce ba min aina lakum hadha?